Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 15. Abi ne ya sako kai cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama. Abin da ya gani ne ya sa shi tsayawa yana ƙare musu kallo, yana ci gaba da bata abinci, ita kuma tana karɓa tamkar wata 'yar goye. Wata irin razananniyar tsawa Abi ya daka musu daga inda yake tsaye ya kira sunan Sudes. Cikin ɗaga murya hakan ya sa suka juyo a razane, a tare suka zubawa Abi iso. Hanta cikin Hanan gabaki ɗaya ta kaɗa, a firgice take. Jikinta ya kama rawa, da ƙyar ta lalubo kalmar "Barka da zuwa Abi." Ko ta kan gaisuwarta bai bi ba, ya soma masifa. Wani irin rashin hankali ne wannan Sudes? Za ka zauna da girmanka da komi da hankalinka kana ba wa mata aure abinci a baki? Baka da hankali ne? Ko an faɗa muku shari'a ta baku damar yin hakan ne? Ai ba muharraminta kake ba, balle ka yi hakan, ba huruminka ba ne ba. Don haka kar in sake ganin wannan ɓarna a cikin gidan nan yanzu, ba don Allah ya jeho ni ba, da shi kenan haka za ka tasa matar mutane kana ba ta abinci a baki. Ke kuma da yake so kuwa ce ke yarinta na yawo a kanki, kika saki baki kina karɓa ko? Ko da yake baki da laifi, ko dan ga me laifin nan shugaban marasa hankali, to in sake ganin hakan. Shafa kansa Sudes ya yi, kalaman mahaifinsa sun matuƙar taɓa masa zuciya, amma ya san gaskiya ya faɗa. Shi san mantawa yake yi da Hanan tana da wani aure a kanta. Ɗan tsaki ya yi ya dire cokalin da ke hannunsa, ya dubi yaya Umar da ke ta zara ido yana jiran nashi faɗan daga Abi. Mu je side ɗinka man. Abin da Sudes ya ce kenan ya yi gaba, Umar ya taka masa baya. Abi ya watsa masa muguwan harara. Murya Abi ce ta fito da Umma daga ɗaki, hannunta riƙe da carbi, tana sanye da hijabi bulu, da alama sallah ta idar ta fito falon. Yaya murya? Na ji sama-sama, me ke faruwa ne yaya? Na ji kaman kana faɗa. Allah Allah nake in fito in ji abin da ya faru. Na ji kamar da yara kake faɗa. Ni da Sudes ne mana, na shigo ne na tadda shi yana bawa Hanan abinci a baki, sai ka ce maharamarta bayan da aurenta saboda rashin hankali. Kar ki kuma bar su tare da ita please, saboda tana da aure, kar su yi abin da za a raba mana zunubin, ba su kaɗai ba, ba su kaɗai ba, dan na ga alamar ba su da hankali ko kaɗan. Ka yi haƙuri yaya, dan na ga yayyinta ne shi yasa, kuma Hanan ɗin babu yadda ban yi ba da ita ta ƙi karɓar abincin ta ci, to ganin Umar da Sudes ɗin ya sa na bar musu su lallaɓe ta su bata. Kar dai ki kuma, dan ba muharramanta ba ne, na faɗa miki. Ina Hajjaji ne? Wallahi daga cikin gari nake, na tsaya a famasi na karɓar mata maganinta, duk a gajiye nake, ga yunwa da nake ji, wallahi da ƙyar na yi direbin zuwa gidan nan, wallahi da na yi da na sanin ƙin ɗaukar direba ya kai ni. Zama ta yi kujeran da ke fuskantar tasa. Aiko Hajjaju ka manta ita da Afnan sun je Zaria bikin 'yar ƙaninta autansu. Suna can jiya suka tafi, Sabi'u direba ya kai su, gobe za su dawo wai. Amma akwai abinci, bara in sa Zubaida ta kawo maka, farar shinkafa ce da miyan kaza da zoɓo da muka yi. Kwantar da kansa ya yi jikin kujera, a zubo min kaɗan in ci. Sudes ya bar motarsa a nan ya je ya taho mu tafi gida. Kallon inda Hanan ta yi tsumu tamkar kazar da ruwa ya yi mata duka, kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta, kamar daga sama ta ji muryar Ummu na yi mata magana. Hanan, je ki Zubaida ta haɗa Abi abinci ki kawo masa, yi sauri wucewa za su yi yanzun. To Ummu, to Ummu, ta ce ta miƙe cikin sauri har tana harɗewa ta yi hanyar kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci Muhammad ya iso asibitin garkuwa ya faka motarsa, da sauri ya fito ya kira security da ke gate ya ce ku taimake ni mu kama shi mu kai sa emergency, ba na buƙata a kawo wani abu don gurgura sa saboda ɓata lokaci ne. Aiko take wani security da ke da ƙiba ya sunkuci Hilal ya yi cikin asibiti da shi. Babu alamar numfashi a tattare da shi. Nurse na ganin haka suka rufa mishi baya, ɗaya daga cikinsu ta ruga kiran likita. Ko kafin Muhammad ya ƙaraso likita ya shiga emergency ya rufo ƙofar.
Muhammad ya shiga tura ƙofar, amma ina, ya datse ƙofar. Durƙushewa ya yi a wajen ya dafa kansa yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hilal, kada ka yi sanadin rayuwanka, ka taimaki kanka da iyayenka. Ya rintse idanuwansa yana addu'o'i kala-kala. Ganin zaman ba zai yi masa ba, ya miƙe tsaye ya shiga sintiri cikin ward ɗin. Kusan minti 30 sannan ya ji alaman za a buɗe ƙofar. Da sauri ya ƙarasa jikin ƙofar ya tsaya, likita ne ya fito duk ya yi zufa. Ya dai likita, yana da rai ko? Kallonsa likitan ya yi jim kaɗan ya ce, biyo ni ofis ɗina. Babu musu ya bi bayan likitan. Zaune take akan daddumanta ta idar da sallar isha'i tana lazumi, minti-minti takan kalli agogon da ke manne a falon. Ƙarfe 8:30 ta buga. A cikin zuciyarta take raya, ina wannan mutumin ya shiga tun safe, ya bar ni cikin gida ni kaɗai, wato duk abin da zai same ni ya same ni kenan, bai damu da na ci ba ko na sha ba, ko ina buƙatar wani abu, ya saka kai ya fita ya bar ni cikin gida, ko me zai same ni ya same ni. Allah sarki ‘yar uwata Hanan, ashe abin da ta fuskanta kenan a hannun wannan mutumin, ashe haka take ji. Ko babu kome ka ji motsin mutum cikin gida, ai akwai daɗi, balle ni da jiya jiyan nan na tare a gidan nan. Ko da ba auren soyayya muka yi ba, bai dace ya yi mun haka ba. Ya tafi ya bar ni. Yayi nasa in yi nawa, dan dole ne sai na kurɓan masa ruwan azaba ya sha. Ringin ɗin wayanta ne ya katse mata tunaninta, da sauri ta miƙe tana dube-dube, bata ganta ba har wayan ta katse. A daidai nan kuma baba mai gadi ya yi sallama a ƙofar sashen. Amsawa ta yi daga inda take tsaye, jin muryar namiji ya sa gabanta faɗuwa, tsoro ya cika ta, ta shiga zara ido. Da ƙyar ta daure ta ce, waye ke sallama? Ranki daɗe, mai gadin gidan nan ne. Wata sansaniyar ajiyar zuciya ta sauke ta amsa da ina zuwa, ina zuwa, cikin siririyar muryanta. Waigawa ta yi ta hango wayanta da ke can kan dayanin, ta ƙarasa da sauri ta ɗauki wayan, sannan ta nufi kiran mai gadi. Ɗan nesa da ƙofar ta tsaya tana iya hangensa. Gani baba, ya aka yi ne? Cikin sanyin murya ta yi maganar. Ranki daɗe, mai gadi ne, na ji shi shiru har yanzu bai dawo ba, shi ne na ce bari in zo in ji ko lafiya, ko 'yan sandan sun riƙe shi ne. Dafa ƙirjinta ta yi haɗe da zaro ido waje ta furta a hankali, 'yan sanda kuma? Yadda ta yi maganar tana tambayar kanta, ba ta yi tunanin ya jiyo ta ba. Eh hajiya, ya ambata, ko kokwanto ta shiga yi, to 'yan sandan a kan me? Ta tambayi kanta, sai kawai ta ɗan wayance, baba ina ga yana can gidan su hajiya, shi yasa bai dawo ba har yanzu, amma na san yana gab da dawowa. To shi kenan, Allah ya sa lafiya, ya dawo da shi gida lafiya. Ya faɗi a haɗe da yi mata sai da safe ya juya. Tsaye ta yi a jikin ƙofar tana tunani, 'yan sanda kuma? To me yayi da 'yan sanda za su kama shi? Ta tambayi kanta a karo na biyu. Da ƙyar ta taka ƙafarta ta koma falon ta nemi kujera ta zauna tana saƙe-saƙe. Can ta taɓa bakinta. Miye na ma idan 'yan sandan ne? Su yi gaba da shi ma, su kai shi inda za su kai shi. Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ka doka. Ta zare hijabin jikinta tana ninkewa. Wayanta ta shiga ringin a karo na biyu. Da sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta haɗe da sallama cike da ladabi. Assalamu alaikum, Abba ina wuni? Daga can ɓangaren Abba ya amsa, Janan, ya kike ya gidan? Lafiya ƙalau Abba. Jim kaɗan Abba ya yi sannan ya ce, Janan, mijinki fa yanzu abokinsa ya kira mu yana asibitin garkuwa an kwantar da shi sakamakon ciwonsa da ya tashi. Miƙewa ta yi tsaye da sauri tana karkaɗa kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abba ban sani ba, ba a kira ni ba. Ki kwantar da hankalinki, ki shirya yanzu. Ni da Ummi za mu biyo mu ɗauke ki mu je can ɗin, ki shirya kayanki don kin san dole ke ce za ki zauna da shi. To Abba, ta ce suka yi sallama ta riƙe wayanta tana bin wayanta da kallo. Tabɗijan, daga yin aurenta sai jinya kuma. Farawa da iyawa? Allah kyauta ta furta a fili ta tura baki waje tana ƙunƙuni ta nufi ɗakinsa.
Ta tura ƙofar a hankali bakinta ɗauke da sallama. Hoton Hanan da ke kan fulo ɗinsa ne idonta ya fara tozali da shi. Ta yi saurin ƙarasawa ta ɗauki hoton tana bin hoton da kallo. Take ƙwalla ta ciko idanuwanta tana bin hoton ‘yar uwar tata da kallo. Take ta ji mutuwar Hanan ta dawo mata sabuwa. Ta rungume hoton ta shiga rera kuka ita kaɗai a ɗaki, ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Lallai ma Hilal har ya iya kwanciya da hoton Hanan a kan fulo ɗinsa daga baya kenan. Bayan ya aika ta lahira zai zo yana kilemin yana son ta. Soyayyar munafici ce, soyayyar da sai yanzu yake yin ta bayan ya rasa ta. Allah ya saka mata ya fidda mata haƙƙinta. Da ƙyar ta lallashi kanta, tashi ta yi ta shiga haɗa masa kaya kamar yadda mahaifinta ya bata umarni. Turo ƙofar ɗakin aka yi haɗe da sallama. Alhaji Abba ne da Hajiya Aisha sai Mina da ke riƙe da basket ɗin abinci a hannunta. Miƙewa tsaye Muhammad ya yi cike da girmamawa, ya ɗau rusuna ya gaishe su. Sama-sama Hajiya Aisha ta amsa, hankalinta na kan yaronta, gabaki ɗaya Hilal ya fita hayyacinsa, yana sauke numfashi a hankali a hankali. A saman ƙirjinsa ga wata irin rama da ya yi a fuskarsa, sai hancinsa zir a fuska. Kuka Hajiya Aisha ta fashe da shi. Alhaji, kaga yadda Hilal ya koma kuwa? Kaga duk yadda ya lalace yaron nan kamar wanda ya yi shekara da shekaru yana jinya. Duk akan wannan jarabawar da ta faɗo masa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ga ta kaina ni Aisha. Mina kanta bata san lokacin da ta soma hawaye ba, ta riƙo hannun ɗan uwanta gam tana kuka, tana kallonsa cike da tausayawa. Tun daga ofis ɗinsa da ke kusa da ɗakin yake jiyo koke-koken, don haka cikin sauri ya bar ofis ɗin ko rufe ƙofan bai yi ba, ya nufo ɗakin da Hilal ke kwance. Lokacin Hajiya Aisha na rungume a jikin Alhaji Abba yana lallashinta. Ranki daɗe, wannan kukan da kike yi ba a son shi gaskiya. Tunda da ƙyar muka samu muka ceto numfashinsa muka yi masa allurar bacci. Shi ne kika ga yana wannan baccin. Ba a so a dame sa saboda halin da yake ciki, ga damuwa da ta yi masa yawa ita ce ta haifar masa da halin da yake ciki, wanda in har ba ku yi da gaske ba za ku iya rasa ɗanku, tunda kun san history ɗinsa, zuciyarsa gabaki ɗaya ta yi weak, manage kawai muke yi. Don haka don Allah na roƙe ku, idan da masu kuka su je waje su yi. Ɗif Hajiya Aisha ta yi, sai sharan hawaye take yi, ta ƙarasa jikin gadon na Hilal ta kafe sa da idanuwa, ko ƙiftawa ba ta yi ba, a hankali take yi masa addu'a tana tofa masa tare da yi masa fatan samun sauƙi. Alhaji Abba kuwa bayan likita ya bi don ya ji cikakken bayani akan abin da yake damun ɗan nasa, a gano bakin zaren, don baya so ya rasa Hilal. Ƙarfe 11 na dare Janan zaune gefen Hilal sanye da hijabin ta hannu riƙe da wayanta tana daddannawa. Minti-minti takan waiga ta dube sa ta kau da kanta, duk da tana jin tausayin halin da yake ciki, amma shi ya jawo wa kansa. Ƙaran shigowar text message wayarsa ta sa ya soma motsi idanuwansa a hankali a hankali har ya buɗe su ga baki ɗaya ya sauke su akan fankar ɗakin da take aiki a hankali. Dishi-dishi yake ganin komi duk da idanuwansa sun gama buɗewa tas, amma ya rasa gane a inda yake. Motsi ya yi kaɗan ya gyara kwanciyarsa, wani nauyin da ƙirjinsa ya yi tamkar zai buɗe, ya sa ya furta wash, haɗe da dafa wajen, sannan ya dubi Janan da ke zaune ya kafe ta da ido. Fuskarta ta canza masa gabaki ɗaya zuwa ta Hanan, take ya zabura zai miƙe. Nauyin da yake ji a ƙirjinsa ya tsananta ya sa ya koma kwanciya da sauri yana ambaton wayyo Allah. Take ta juyo ta dube sa, sai lokacin ta ɗan lura ya farka. Tsuka fuskarta ta yi sannan ta ce, ka tashi? Ya jikin? A taƙaice ta yi maganan ta mai da kanta ƙasa. Na tashi Janan. Jiki da sauƙi. Kin ci abinci? Ya tambaye ta a wahale. Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Lumshe idanuwansa ya yi yana jin ciwo a ƙirjinsa. Kusan minti 2 babu wanda ya yi magana. Sannan ta haɗiye wani miyon takaici. Za ka ci abinci?
In zuba maka? Gyaɗa mata kai yayi, "Zan ci Janan, ina jin yunwa sosai, amma ba zan iya ci da kaina ba, don Allah ki taimake ni ki bani." Jim kaɗan ta yi kamar ba za ta miƙe ba, sannan ta ajiye wayar gefe guda ta janyo flask ɗin da su Momi suka kawo abincin. Ta ɗauki plate ta zuba masa, fried rice ɗin kaɗan ta zuba masa, farfesun kayan ciki da yawa a gefe. Ta miƙe ta ƙarasa wajen gadon nasa, ta janyo kujera ta zauna dab da shi. Ƙirjinta sai bugawa yake yi da sauri. Alhaji Abba zaune yake a gefen gado, ya rabka uban tagumi, ya karanta takardar ya fi so 10, sannan ya ɗago kai ya dubi Hajiya Aisha da ke gefensa. Ta tsare sa da ido, gabanta na tsananin faɗuwa. Tunanin abin da zai faɗa kawai take yi, duk hankalinta ya tashi. Takardar kiran alƙali ce daga kotu cewar 23 ga wata alƙali zai soma sauraron ƙaran su Hilal da matarsa Hanan, shine da aka je gidansa ba a same sa ba aka kawo nan. Wa kika ce ya kawo takardar? Mai gadi ne ya yi sallama ya ce an aiko da saƙo, an je gidan Hilal an ce baya nan, shine Mina ta fita suka damƙa mata takarda akan tunda ƙanwarsa ce ita za a iya bata. Ajiyar zuciya Alhaji Abba ya sauke cike da damuwa. Ni yanzu komi ya hargitse min, ban san ta yaya za a ɓullo lamarin, ga ciwon Hilal ga kuma kotu, dama cewa na zan yi wa barista magana wanda ya tsaya min akan shari'armu ta siyasa. Kin san ya ƙware wajen shari'a, to na dawo da niyyar kiransa, shine aka ce ga Hilal a asibiti. Ya dafa kansa yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ni wannan al'amarin da ɗaura kai yake. Babban damuwar ma wai Hanan tana da rai. Tana da rai fa aka ce, an ce muku a can wajen 'yan sanda. Eh, haka suka ce, tana da rai. Dan uwarta ce ma ta ba da goyon baya da 'yan uwanta suka taso ta a gaba akan ta yi ƙarin Hilal ɗin a kwatan musu haƙƙinta. Kin ga ai akwai babban matsala, sannan akwai taƙaddama a gaba, don in har Hanan na da rai to ban san ya za ta kasance da Hilal ba. Yadda yake mugun son ta ɗin nan, don duk a kanta ne ya faɗa wannan matsalar, ga ciwo, kai sai dai mu ce alhamdulillah. Kada kai kawai Hajiya Aisha take yi zuciyarta cunkushe da tsananin damuwa da tashin hankali na wannan mummunan lamarin da ya afko musu mai wuyan sha'ani. Allah Ubangiji ya fidda su daga wannan jarabawai. Juyi kawai take yi, amma duk yadda ta so bacci ya ɗauke ta ya ƙaurace wa idanuwanta. Gabaki ɗaya ba ta cikin sukuni, haka kawai take tsintar kanta cikin tsananin faɗuwan gaba. Zuwa kotu nan wajibi ne a gare ta don Hilal ya san cewar ita ma tana da gata, sai dai me ta yaya za ta fara rayuwa da wani namiji bayan Hilal wanda take ji babu minti ko sakan na buga zuciyanta da numfashinta, wanda ba ta jin sonsa na yawo cikin jinin jikinta. Ita da Hilal an halicce su ne su yi rayuwa tare, so cikinsu babu wanda zai iya rayuwa ba tare da ɗan uwansa ba tare da shi ba. Ya za ta yi da Ummu da Abi wanda ta san cewar ko giyar wake ta sha ba zai taɓa bari ta koma gidan Hilal ba. Juyi ta yi gefe ɗaya. Take ‘yar uwarta rabin jikinta ta faɗo mata a rai Janan, kowane hali take ciki na rashin ta, oho. Sannan ta san tabbas Janan ba za ta taɓa rasa samun labarin wadda Hilal ya aura ba. Wata 2 kenan rabonta da ‘yar uwarta. Janan anya ta yi mata adalci na ko a waya ba ta neme ta ba. Shiru ta yi tana tunani, sannan ta lalubo wayanta ta kunna. Ƙarfe 3 saura na dare. Yanzu Janan tana bacci, ba za ta kira ta ta hana ta bacci ba, ta tada mata hankali ba, amma tabbas tana jin kewar ‘yar uwarta a tare da ita. Yanzu babban abin da ya fi damunta shine yadda take kasa baccin dare saboda rashin Hilal a tare da ita. Ya saba mata da kwana a saman ƙirjinsa ya yi ta tattalinta har gari ya waye. Ƙwalla ce ta ciko a idanuwanta da ta tuno yana can rungume da wata mace bayan ita, yana can yana cin amanarta. Ya ƙaryata alƙawarin da ya yi mata. Ƙwallar da ta taru a idon ta ce Ta shiga gangarowa ta gefen idonta. Ina, ba zai yiwu ba ma ta koma gidan Hilal ta zauna tare da kishiya ba, ko da za ta koma gare shi kuwa Hilal ɗinta nata ne ita kaɗai. Kuka ya ƙwace mata, ta janyo fulo ta rungume tana shashshekar kuka. Daidai wannan lokacin Hilal ya kasa bacci saboda yadda ƙirjinsa ya matsa masa da ciwo, ga zuciyarsa har yanzu bata daina bugawa ba fat fat. Idan tana yi har danna side ɗin yake yi cikin hawaye da ƙyar ya motsa. Ash! Wayyo Allah zuciyata, zuciyata tamkar za ta fito, Hanan ki taimake ni. Ɗago kai Janan ta yi da sauri yadda ta ga yana zubar hawaye yana ambaton Hanan, sai tausayinsa ya kama ta lokaci na farko. Ta miƙe daga inda take kwance. Kan dadduma ta tako a hankali har gaban gadonsa. Hannu yake miƙa mata, ɗayan hannun na dafe da side ɗin zuciyarsa yana hawaye, alaman ta riƙe masa hannu. Shiru ta yi gabanta na faɗuwa, ga tausayinsa tana ji, amma tunanin yadda za ta riƙo sa take yi a karo na farko da hannunta zai taɓa riƙe hannun wani namiji bayan Yaya Ahmad. Yadda yake jin numfashi ne ya ba ta tsoro, jikinta na rawa ta ɗago hannunta da ke karkarwa a hankali kamar ba za ta riƙo sa ba, ta kai hannunta ga nashi a karo na farko. Aiko damƙe hannunta ya yi gam da wani irin ƙarfi, ita kanta duk ta firgita. Sai dai hannunta a cikin nasa ji take yi wani shock na shiga cikin jikinta, ga wani irin laushin da hannunsa yake da shi tamkar auduga, tamkar ba namiji ba, ga ɗumi cikin tafin hannunsa. Haka ya riƙa janyo ta a hankali har ta zauna gefen gadonsa tana bin sa da kallo. Gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Muryar ta sarƙe ta ce, "Sannu ya Hilal, Allah ya sawwaƙe." Amin ya amsa cikin dasasshiyar muryarsa. Ki kwanta gefe na Janan, ki riƙe min gefen zuciyata, ko zan samu in yi bacci, ciwo nake ji sosai babu daɗi. Shiru ta yi tana sauraron sa, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi sai faɗuwan gaba da take yi. Ga wani irin tausayinsa da ya mamaye ta lokaci ɗaya, musamman yadda yake ambaton Hanan minti-minti sannan ya kira sunanta, ita sai duk ta ji babu daɗi. Ba ta da zaɓi wanda ya wuce ta jingina da jikin gadon, ta tallabo kansa, kafaɗarta ta kwantar ta sa hannu a inda yake kuka da yana yi masa ciwo ta riƙe masa. Cikin minti 5 zuwa 10 ta ji alamar jikinsa ya saki, yana sauke numfashi a wahale. A hankali ta sunkuyo da kanta tana kallon yadda yake sauke numfashi a wahale. Samun kanta ta yi da kasa daina kallonsa da ta kafe fuskanta da idanuwanta. To fa, Janan kallon na miye? Masu sauraro ku dakace ni a nan wajen.
Ke ce ta fari nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ruwan zuma soyayya mai asali da tarihi, nazari da duka tunanin masana sun kasa ƙara mata sharhiya. Ina ji da ana kiran soyayya a rayuwa abinci ruhiya. Zauna na baki labari, ƙaunar ki ta yi tasiri. Ke ce ciko na numfashi na 'yar asali da tarbiyya.
Kai ne mahaɗi na rayuwata babu jayayya, kana cire damuwa a zuciyata koda da jin murya. Daɗaɗan kalaman ka masu sa natsuwa da jin kunya, sannan farin gani kai ne na farko kai ka zo ƙarshe, kana rikitar da ni.
Yau kulawa da ni.
Komai kake so na rayuwa zan yi ma da sauri tuni.
Akan ki zan ba da rayuwata in kin amince da ni.
Kai ne ka zamto jinin jikina da rayuwa ta tuni.
Samun ki dole ne murna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ke ce ta fari nuna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna, ƙarshen ganin idanuna.
Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.